وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na 11. In ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 41 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Wastana'atuka li nafsi." Da haka za mu tashi farkon aya ta 42, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Izhab anta wa akhuka bi ayati." Kuma wannan shine darasinmu na 11 a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Ubangiji ya ce, "Izhab anta wa akhuka," ka tafi kai da ɗan uwanka. Yana magana da Annabi Musa bayan Annabi Musa ya roki Allah cewa ya sanya ɗan uwansa Haruna ya zamo annabi, ya zamo mataimaki a gare shi, kuma duk abin da za su yi su rinka yi tare. To kuma Allah ya ce, "Na amsa, qad utita su'ulaka ya Musa, na amsa." Za ku ga a baya a lokacin babu maganar Haruna, da Allah zai ce da Annabi Musa tafi, sai ce, "Izhab ila fir'auna innahu daga." To amma yanzu kuma maganar Haruna ta shigo, da haka yanzu maganar za ta koma da Musa da Haruna, su za a rinka umarta. To shine sai Allah ya ce, "Izhab, tafi, anta wa akuka, kai da ɗan uwanka." Ɗan uwansa ana nufin Annabi Harun. Bi ayati, ku tafi da ayoyina, wala taniya fi zikiri, kada ku yi nauyin jiki wajen tunawa da ni ko wajen ambatona. Al-Imam Ali ibn Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Ibn Abbas ya ce kalmar wala taniya ai la tubti'a, kada ku yi nauyin jiki, kada ku yi sanyin jiki, kada ku yi laƙaƙi, ma'ana ku tafi da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Shine ma'anar wala taniya fi zikiri. Ibn Kasir ya ce wal muradu, abin da ake nufi, annahuma la yafturani fi zikrillahi, abin nufi kada su yanke wajen ambatan Allah, kuma su ci gaba da yin zikiri, domin zikiri yana taimakawa mutum wajen samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun taimakon Ubangiji a kowane lokaci. Dan Allah ya ce, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Sannan ya ce, "Fadhkuruni azkurkum," ku rinka ambatona, ni ma zan rinka ambatan ku, ko ku rinka tunawa da ni, ni ma zan tuna da ku, ko ku rinka yin abin da na sa ku, ni kuma zan rinka taimakon ku. Da haka Ibnu Kasir ya ce, bal yadhkurani Allah fi hali muwajahati fir'auna, abin da ake so su ci gaba da ambatan Allah a lokacin da suka fuskanci Fir'auna, li yakuna dhikrullahi aunan lahuma alaihi, domin shi zikirin ya zame musu sababi na taimakon Allah da zai yi musu akan Fir'auna, wa quwwatan lahuma wa sultanan kasiran lahu, kuma ya zame musu ƙarfin gwiwa, to sannan ya zame musu hujja wacce za su karya Fir'auna da ita. To shine ma'anar wala taniya fi zikiri. Sannan sai Allah ya sake maimaita ce, "Izhaba ila fir'auna innahu daga," ku dai tafi zuwa ga Fir'auna, domin hakika shi Fir'auna yayi ɗagawa. To wannan ayar ita ce makamanciyarta ta gabata a can, amma da damirul mufrad, da siga ta mutum ɗaya, "Izhab ila fir'auna innahu daga," amma a nan kuma "Izhaba ila fir'auna innahu daga."
Ubangiji ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. Abin nufi kada ku kausasa masa harshe, ku yi masa wa'azi cikin hikima. To wannan yake nuna komin kafircin mutum, idan za a yi masa wa'azi ana so a tausasa harshe, ana so a yi hikima, domin sau da dama hikimar zance tana sa abokin magana ka ya fahimce ka, kuma hikimar zance tana sa komin nauyin magana wanda ka gaya wa ɗin zai fahimci cewa ba wulaƙanta shi kake so ka yi ba, ko da kuwa maganar a cikinta akwai wani nau'i na nuna cewa bai isa ba ko ya gaza. To amma salon da aka bi wajen isar da zancen sai ya zamo ya yi tasiri wajen sanyawa bai tunzura ba ko kuma bai hasala ba. Shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa hadhihi al-aya fiha ibratun azima, wannan aya a cikinta akwai abin lura mai girma. Wa huwa anna fir'auna fi ghayatil utu, shine cewa ga fir'auna ya kai makwara wajen girman kai, wal istikbar da ji da isa. Wa Musa safwatullahi min khalqihi, shi kuma Annabi Musa yana daga cikin zababbun bayin Allah. Idh zaka a wannan lokaci, wa ma'a hadha, amma duk da haka umira alla yukhatiba fir'auna illa bil mulaqafati wal lin, an umarci Annabi Musa ya tausasa wa fir'auna harshe wajen magana, ya bi shi a sannu a sannu. Fada'awatuhuma lahu takunu bi kalamin rafiqin raqiqin layyinin sahal. Da aka kiran da aka ce Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna su yi wa Fir'auna zai zamo ne da zance sassauƙa mai taushi wanda ba mai tada hankali ba. Sai ce liya kuna auqa'afin nufusi, domin hakan ya fi tasiri a cikin zukata, wa ablaga kuma ya fi kaiwa matuƙa inda ake so, wa anja kuma ya fi amfanarwa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Duk lokacin da zaka yi wa'azi to kai da hikima, hikima shine ilimi, wal mau'izati al hasana kuma kai amfani da salo mai kyau na wa'azi, banda zage-zagen mutane ko yi musu habaici ko kuma muzanta musu, a'a da salo mai kyau. To amma wannan malamai suka ce ana nufin idan buƙatar wancan ɗin bata taso ba. Akwai lokacin da dole ne sai an kausasa harshe, to wannan buƙata ce take sawa, kamar yadda a wani waje Allah ya yi umarni da ai haka, kuma babu cin karo da wannan. Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Kai jihadi ga munafikai da kafirai kuma ka kausasa musu. Kamar yadda a wata ayar kuma ya ce wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu zance mai tasiri a cikin zukata. To haka nan wajahidhum bihi jihadan kabira, kaga duk waɗannan kalmomi ne su kuma da suke nuna a iya kausasawa in buƙatar kausasawa ta taso. Shi yasa ko shi Annabi Musa ana nufin in Fir'auna bai kausasa maka ba tausasa masa, amma lokacin da shi kuma ya kausasa to ai gwargwadon abin da mutum ya yi gwargwadon yadda ake saka masa da shi. Shi yasa da Fir'auna ya fara kausasawa Annabi Musa, shi ma Annabi Musa sai ya fara ramawa. Lokacin da ya ce wa inni la'azunnuka ya Musa mashuran, shi kuma sai ya ce wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masburan, kaga sai mai masa daidai da abin da ya aikata. To wannan dai ana nufin idan babu wani dalili da zai sa a kausasa to abu a sannu sannu, wannan shine asali. To sannan malamai sun yi maganganu game da me ake nufi da ƙaular layyinan ɗin nan. Wasu malaman sun ce ƙaular layyinan shine Annabi Musa kada ya kira Fir'auna da sunansa tsirara, tunda babban mutum ne mai matsayi ne mai mukami ne a cikin al'umma, to ya rinka kiransa da sunan mukamansa. In misali shugaban ƙasa ne a ce Your Excellency ko gwamna ko makamancin haka. Idan sarki ne a ce mai martaba ko Your Royal Highness ko dai wani abu makamancin haka. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance zance mai taushi, ma'ana cikin girmamawa cikin mutuntawa. La'allahu yatadhakkaru, domin tayu da hakan zai wa'aztu, aw yakhsha ko ya ji tsoron Allah. Ibn Kasir ya ce fattadhakkuru, abin da ake nufi da at-tadhakkur shine ar-ruju'u anil mahdhuri, ya tsawatu ya bar abin da yake yi mara kyau. Wal khashiya, shi kuma abin da ake nufi da khashiya aw yakhsha da aka ce tahsilu da'a, shine samar da ayyuka na da'a wanda mutum zai rinka yi. Ma'ana Ta yi da wannan hanya da za ku yi masa wa'azi mai kyau zai daina ayyukan saƙo kuma zai fara ayyuka na ɗa'a. Daidai da faɗin Allah liman arada ay yadhakkara aw arada shukura. Sai Allah ya ce qala.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ƙala sai Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna suka ce da Ubangiji, Rabbana, ya Ubangijinmu, innana haƙiƙa mu mu biyun, na khafu muna tsoro, ay ya furuta alaina, kada Fir'auna ya afko mana, mana ya nufo mu da sharri, ya nufo mu da cutarwa, au ay ya tsaga, ko kuma ya bijire wa saƙon da muka zo da shi ya ƙi karɓa. Wannan ko shakka babu muna cikin tsoro saboda sanin halinsa. Kalmar innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha ya nuna cewa annabawa suna jin tsoro, tsoro irin na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a shine duk wani abu da ka san zai iya cutar da kai kuma yana cutar da ɗan adam a al'adance, to kai ma sai ka ji tsoron wannan abin. To irin wannan tsoro hatta annabawa suna jin sa. Misali yanzu mutum ya ga maciji ya tsorata, to ko annabi ne ma ya gani zai iya tsorata. Yanzu mutum a ce a ɗabi'arsa yana jin tsoron kyanwa ko mage, to zai iya yiwa a samu annabi cikin annabawa yana da irin wannan tsoron. Wannan shine tsoron da malamai suke kira da khawfu tabi'a, tsoro irin na ɗabi'a, ba mustahili ba ne a cikin haƙƙin annabawa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam lokacin da ya ga baƙin mala'iku bai gansu ba ya tsorata. An gane ko? Qala inna minkum wajilun, ya ce ni fa a tsorace nake da ku. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Da haka Annabi Ibrahim ya ji tsoro. To haka nan Annabi Musa, falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. To wannan dai tsoro na ɗabi'a annabawa suna iya yin sa, ba mustahili ba ne. To amma akwai ɗaya nau'in tsoron shine khawfu shari'a ko khawfu ibada, tsoro na shari'a ko tsoro da ma'anar bauta. To wannan annabawa ba sa yi wa kowa shi sai Allah. Shine Allah yake cewa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin fala takhshawhum wakhshawni wal yutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Kar ku ji tsoron kowa irin wannan tsoro sai ni. Tsoron wani zai iya kashe ka ko zai raya ka ko zai talauta ka ko zai ɗaukaka ka ko in bai yadda ba ba za ka samu ba. To wannan ba a yi wa kowa irin wannan tsoron sai Allah. Shi yasa Allah ya wanke annabawa ya ce ba sa yi wa kowa irin wannan tsoron sai shi. Alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗanda suke isar da saƙon Allah, ma'ana manzanninsa kenan, annabawansa, wa yakhshawnahu kuma shi suke tsoro, wa la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. To da haka dai Annabi Musa da Haruna suka ce innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatagha. Ibn Kasir ya ce ya aniyani abin da suke nufi ayyabdura ilaihima bi uqubatin aw yata'adda alaihima, suna tsoron kada ya afko musu da wata uquba ko kuma ta'addanci. Fa yu'aqibahuma wa huma la yastahiqqani minhu zalika, a ƙarshe ya musu uquba alhalin su kuma ba su cancanci hakan ba daga gare shi. Abdullahi dan Abba zai ce au an ya tsaga ay ya ta'adda, kar ya ɗagawa, ana nufin ɗagawa a nan shine ta'addanci, ya ƙetare iyaka, ko iyakarsu su ko iyakar Ubangiji, iyakarsu ta hanyar ya zalunce su ko ya cutar da su, iyakar Ubangiji kuma shine ya saba wa abin da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da shi. To shine sai Allah ya ce qala la takhafa, Ubangiji ya ce da su kar ku tsorata ku biyun, innani ma'akuma, ni ina tare da ku, asma'u ina ji, wa ara ina gani. Ai la takhafa minhu, kar ku tsorace shi, fa innani ma'akuma asma'u kalamakuma wa kalamahu, ina nan tare da ku, ina jin duk maganganun da kuke faɗa masa, kuma ina jin shi ma maganganun da yake gaya muku, wa ara kuma ina ganin makana kuma inda kuke, wa makanahu da shi ma inda yake. La yakhfa alayya min amrikum shay'un, ba wani abu da yake boyuwa a gare ni daga cikin al'amuran ku dukkaninku. Wannan kwantar da hankali ne ta ɓangaren Allah subhanahu wata'ala. To sannan cewa innani ma'akuma, ina tare da ku, To wannan ita ce abin da malamai suke kira da alma'iyyal khassa, keɓantacciyar kulawa, keɓantacciyar tarayya. Allah yana tare da kowa da iliminsa da ikonsa, amma idan ya waru wani bawa daga cikin bayi ya ce ina tare da kai, to yana nufin zan baka kulawa ta musamman, keɓantacciyar kulawa. Shine abin da malamai suke kira da alma'iyyal khassa. Waccan kuma alma'iyyal amma, kowa Allah yana tare da shi. Shine Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati inna Allah bikulli shay'in alim. Ubangiji ya ce alam tara, baka sani ba ne, anna Allah, cewa Allah, ya alamu ma fis samawati ma fil ardi, yana sanar da duk abin da ke cikin sama da ƙasa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, babu yadda mutum uku za su keɓance suna tattaunawa face Allah ne na hudun su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ba inda mutum biyar za su ware suna ganawa face Allah ne na biyar ɗinsu, na shidan su kai. Sai ce wala adna min zalika, kai ko ƙasa da haka ma ta fuskar adadi, ko mutum biyu ne suke tattaunawa to Allah ne na uku, mana yana tare da su da iliminsa da ikonsa, duk abin da suke yana ji. Ubangiji ya ce wala akthara, kai ko sama da haka ta fuskar adadi, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face Allah yana tare da su a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan zai ba su labari na duk abin da suka aikata a ranar gobe alkiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. To kaga wannan ma'iya ce amma, kowa ma Allah yana tare da shi. Kafiri ne, mushriki ne, ba ma guje ne, musulmi ne, wanda ya yadda akwai Allah ne, wanda ma ya ce ba Allah ne, Allah dai yana tare da shi da iliminsa da ikonsa. Ba ana nufin yana tare da shi da zati ba, a'a, da ilimi da kuma kulawa da iko subhanahu wata'ala. Domin idan ka ce Allah yana tare da kowa da zati, to kuma ya zama Allah ba ɗaya ba ne kenan. Kaga ka karya ka'idar qul huwallahu ahad, ka karya ka'idar wa ilahukum ilahun wahid. Amma Allah yana tare da mu da iliminsa, yana tare da mu da kulawarsa da ikonsa, ba abin da muke wanda bai sani ba, ba inda za mu shiga inda za mu ɓuyan masa, kuma duk abin da yake so ya aiwatar a tare da mu a duk inda muke zai iya aiwatarwa subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce alma'iyyal amma. To amma a nan alma'iyyal khassa, ina tare da ku, yana nufin Musa da Haruna, innani ma'akuma asma'u wa ara. Daidai da wa inna Allaha la ma'al muhsinun, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, inna Allaha la ma'al muhsinina ko yawa, daidai kuma da faɗin Allah inna Allaha ma'as sabirin. To kaga wannan ma ma'iya ce khassa, Allah kuma yana tare da masu haƙuri, ma'ana duk mai haƙuri to Allah yana bashi kulawa ta musamman, duk mai taƙawa Allah yana bashi kulawa ta musamman, duk mai ihsani Allah yana bashi kulawa ta musamman. To wannan ita ce alma'iyyal khassa, innani ma'akuma asma'u wa ara. To sannan kalmar asma'u da ara, asma'u daga as-sam'u ne ji, ara daga ar-ru'ya ne gani. To wannan ya tabbatar da cewa Allah yana ji kuma Allah yana gani. Shine Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji maganar matan nan da take tattaunawa da kai game da sha'anin mijinta, domin Allah yana ji. To haka ne ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Lalle Allah ya ji maganar nan ta waɗanda suka ce Allah talaka ne su ne mawadata, ma'ana tsagerin Yahudawa kenan. To sannan wa'ara, Allah yana gani. Shine Allah madaukakin sarki ya ce alam ta'lam bi anna Allah yara, shin baka san Allah yana gani ba ne? To Allah yana gani. To ma'anar cewa Allah yana ji kuma yana gani, kakka yadda ka faɗi abin da Allah baya so, domin ka faɗa ya ji. Ma'anar yana gani, kar ka yadda ka aikata abin da Allah baya so, domin ka aikata yana gani. To kuma cewa yana ji yana gani, abin nufi in ka yi wanda baya so ya gani, ko ka faɗi wanda baya so ya ji, to fa zai maka hukunci a kai. To wannan shine, shi yasa malamai suka ce kalmar a cikinta akwai wata ma'ana ta tsoratarwa da jan hankali. Kamar kai ne ka ce da wani ina jin ka, ina ganin ka, to kaga kamar tsoratarwa ce. Ma'ana ina jin ka duk abin da kai zan ji, ko ka faɗa zan ji, ina ganin ka duk abin da ka aikata zan gani, kuma zan maka hukunci a kai.
To shine ma'anar innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai ce
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Allah ya sake cewa fa'atiyahu, ku dai tafi ku same shi, faƙula ku ce da shi, inna rasula rabbika, mu ɗin dukkaninmu ‘yan aiken Ubangijinka ne, ma'ana Allah, da Annabi Musa da Annabi Haruna, kowannensu Allah ya aike shi zuwa ga Fir'auna, sai dai a tafi tare da juna. Da haka dukkaninsu mursalai ne da Allah ya aika su zuwa ga Fir'auna, sai dai asalin risalar ta Annabi Musa ne, shi Annabi Haruna ɗan rakiya ne. An gane ko? Da haka sai ku gaya masa cikin abin da na aiko ku da shi, fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka ƙyale banu Isra'ilawa su tafi tare da mu, domin da Fir'auna ya tsare su, yana azabtar da su, yana bautatar da su, yana kashe ‘ya'yansu maza, yana sanya su ayyuka na wahala. To shine Allah ya ce fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki banu Isra'ilawa tare da mu su taho, mu jagorance su zuwa ga bautar Ubangiji subhanahu wata'ala a madadin abin da kake musu na bautarwa da wahalarwa da kisan gilla. Wala tu'adhibuhum, daga yau kar ka sake yi musu azaba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, kuma mun zo maka da hujjoji daga wajen Ubangijinka wanda suke nuna cewa lalle mu din yan aiken Allah ne da gaske. Wassalamu ala man ittaba al-huda, lalle zaman lafiya yana tabbata ne ga wanda ya bi shari'a. Ma'ana in kana so ka zauna lafiya to ka bi shari'ar Allah sai ka zauna lafiya. Al-Imam Ibn Kasir ya ce da ya ce qad ji'naka bi ayatin min rabbik, ay bidilalatin wa mu'jizatin min rabbika, mun zo maka da dalilai kuma mun zo maka da mu'jiza daga wajen Ubangijinka. To sannan wassalamu, ay wassalamu alayka in ittaba'atal huda, zaman lafiya da aminci zai samu gare ka amma da sharadi in ka bi shari'a. Waɗansu malaman sun ce kalmar assalamu a nan minal musalama, musalama shine zaman lafiya. Waɗansu malaman suka ce a daga assalamu ne, salamu shine gaisuwa ta addinin musulunci, kenan a shari'ar Annabi Musa ma akwai sallama. To amma dai cewa minal musalama ne, to wannan shi yafi daidai, domin shi mutum idan kafiri ne to ba a fara masa sallamar musulunci, sai dai shi in yayi za a amsa. A hadisin Bukhari da Muslim manzo Allah ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kada ku mayawa da ku fara wa yahudu ko nasara da sallama, sai dai su in sun fara muku sai ku amsa musu ku ce wa alaikum. An gane ko? To amma Allah ya ce wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, idan wawaye kafirai marasa addini suka yi muku magana banza to ku ce mun bakku lafiya, irin wacce Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kuma irin abin da bayan Allah na ƙwarai suke mayarwa duk wani jahili da ya tunkare su da wauta, wa idza sami'u lagwa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. To da haka Ubangiji ya ce ka ce da shi wassalamu ala man ittaba al-huda, zaman lafiya da kwanciyar hankali na tabbata ne ga wanda ya bi shari'a kadai. Ibn Kasir ya ce wali haza, saboda haka ne lamma kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa ila Hiraqal, zuwa ga Hiraqal azimin Rum, sarkin Rumawa, ya rubuta masa kitaban wasiƙa, kana awwalahu Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Hiraqal azimin Rum. Farkon abin da wasiƙa ta buɗe da shi shine min Muhammadin rasulillahi, daga Muhammadu dan aiken Allah, ila Hiraqal azimin Rum, zuwa ga Hiraqal sarkin Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda, zaman lafiya yana tabbata ne ga mai bin shari'a. To sannan sai ce amma ba'du fa inni ad'uka bi ayatil islam, bayan haka kuma ina kiranka kira irin na addinin musulunci, fa aslim taslam, ka miƙa wuya ka zauna lafiya, ka kuɓuta daga dukkan wata matsala ta duniya da ta lahira. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, sai Allah ya baka ladanka sau biyu, duniya ka mora, lahira ma ka mora.
Duniya kayi mulki, lahira ma ka je ka shiga aljanna ka ci gaba da mulki. To shine Ibnu Kasir ya ce wali hadha qala Musa wa Haruna alaihi assalamu li Fir'auna, saboda haka ne Annabi Musa da Haruna su ma suka ce da Fir'auna bisa ga umarnin da Allah ya musu, wassalamu ala man ittaba al-huda. Ubangiji ya ce kuma ku ce da su da shi, inna qad uhiya ilaina, lalle mu an yi wahayi zuwa gare mu. Ba karanta ba? To bismillah.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna haƙiƙa mu qad uhiya ilaina, Ubangiji yayi mana wahayi, annal azaba, cewa azaba tabbatacciya ce, alaman kazzaba wa tawalla, ga duk wanda ya karyata ayar Allah ko manzanninsa, wa tawalla kuma ya juya baya. Ai qad akhbarana Allah fima awhahu ilaina min alwahyi alma'sumi, abin nufi Allah ya mana wahayi kuma ya ba mu labari cikin wahayin da ya mana, wahayin da babu ƙarya a ciki. Annal azaba mutamahhidun liman kazzaba bi ayati Allah wa tawalla an da'atihi, lalle azaba tsantsa tana nan tana jiran duk wanda ya karyata ayoyin Allah kuma ya juya ya bijire ya kiye wa Allah da'a. Shine kamar yadda Allah ya ce fa amma man daga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiyal ma'awa. Amma wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Daidai da faɗin Allah fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Sai Allah ya ce
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Kala sai Fir'auna ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, famar rabbukuma ya Musa, to waye ubangijin naku ku Musa? Kaga ba wai ubangijin namu ba, a'a naku. To wannan ko a cikin amsa ya nuna irin rashin ladabi na Fir'auna. Faman rabbukuma ya Musa, waye ubangijin naku kai da ɗan uwan naka Haruna, kai Musa? To sannan ga kiran Musa tsirara, ba wai ya nabiyallahi ko ya Rasulallahi, a'a kai Musa. Wannan ya nuna maka rashin ladabi na Fir'auna. Kalmar famar rabbukuma a wata ayar cikin Suratul Qasas, qala fama qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, ko Fir'auna sai ya ce to waye ma ubangijin talikan? A can yayi amfani da wa ma, a nan kuma yayi amfani da man. Wasu malamai suka ce saboda da ma da man dukkaninsu asma'ul mausula ne ko asma'ul istifhamiyya ne, yanubu ba'daha an ba'd. A wajen man ana iya kawo ma, a wajen ma ana iya kawo man. Shi yasa a nan sai ya ce famar rabbukuma, amma a can wa ma rabbul alamin. An gane ko? Amma waɗansu malaman suka ce a'a, inda ya ce ma rashin mutunci yake nufi, ma'ana me ma ubangijin naku. An gane ko? To a nan kuma da ɗan sauƙi-sauƙi waye ubangijin naku, domin suka ce ma tana nufin waye, ma'ana abu mara hankali shi ake amfani da ma a gare shi, amma man tana nufin mai hankali. To waɗansu malaman suka ce wannan ya nuna ba sau ɗaya ba ya tambayi Annabi Musa, domin za mu ga amsoshin da Annabi Musa ya bashi ɗin su ma sun bambanta. A can da ya ce wa ma rabbul alamin, qala rabbuk samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu inda gaske ku masu imani ne. To amma a nan sai ya ce rabbuna allazi a'ada kulla shay'in khalqahu thumma hada. To shine wasu malamai suka ce ya nuna waccan tambayar daban ga amsarta, wannan ma tambayar daban ga amsarta. To kenan wannan ya nuna Fir'auna da Annabi Musa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba suka yi ta tattaunawa. In an buga an buga ba a samu matsaya ba sai a tashi, sai kuma a sake haɗuwa wani lokaci, a sake bugawa, a sake bugawa, in ba a samu matsaya ba nan ma a sake tashi sai kuma wani lokaci. To wannan yana nuna maka kenan wa'azi ba sau ɗaya ake ba. Dan kayan mutum wa'azi sau ɗaya bai karɓa ba ka cewa ba na daina, a'a ba a zuciya. Tattaunawa ta addini ba sau ɗaya ake ba, in an yi an yi yau ba ta yi amfani ba ta yi gobe ta yi. To wannan shi ne. Da haka dai a nan sai ya ce famar rabbukuma ya Musa, waye ubangijin naku ya kai Musa? Ƙala sai Annabi Musa ya ce A nan Allah bai ce ba ƙala, sai ce ƙala, saboda yanzu kuma shine asalin mai saƙon, Haruna ɗan rakiya ne. Sannan baya daga cikin tsarin magana idan mu bi za mu faɗa abu iri ɗaya kuma a ce sai mun haɗa baki wajen faɗa, a sai ɗaya wakilci ɗayan wajen ya isar da saƙon. To shine a nan Annabi Musa shi sai ya ba da amsa. Ƙala ya ce rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu, Ubangijinmu shine wanda ya bawa kowane abin halitta halittarsa, thumma hada, kuma ya datar da shi. Kalmar a'da kulla shay'in khalqahu ma'ana yayi halitta komai irin yadda ka gani. Allah shi yayi biri a biri, Allah shi yayi mutum a mutum. Kamannin biri Allah ne ya masa tun fil azal haka yake, kamannin mutum Allah ne ya masa tun fil azal haka yake. Duk wata halitta ma da ka gani yadda ka ganta haka take, haka Allah ya yi ta. To haka ne waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da a ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. An gane ko? Daidai da allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, daidai da allazi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqal insan min tin. Ubangiji madaukakin sarki shine wanda ya ba wa kowace halitta design ɗinta da yadda ka ganta, babu wani wanda ya yi ba Allah ba. To haka waɗansu malamai suka ce wannan shine abin da ake nufi. Ibn Kasir ya ce ay allazi ba'athaka wa arsalaka man huwa, da ya ce faman rabbukuma ya Musa, yana nufin wa ya aiko ka kuma wane ne ya turo ka. Fa inni la a'rifu wa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san shi ba. To shine sai Annabi Musa ya faɗi rabbuna allazi ata kulli shay'in khalqahu thumma hada. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi khalaqa li kulli shay'in zawjahu, Allah shi ya halitta wa dukkan wani abu kininsa, domin duk wata halitta da Allah ya yi sai da ya mata kishiya. To Allahn da ya halitta kuma ya kishiyar shine Ubangijinmu. Dan adam akwai namiji kishiyarsa mace, sama akwai kishiyarta ƙasa, ɗaci akwai kishiyarsa zaƙi, sanyi akwai kishiyarsa zafi. To duk wani abu da ka sani Allah ya yi shi guda biyu. To Ubangijinmu shine wannan wanda ya komai bibbi bibbiyu, da ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Abdullahi dan Abu zai ce ja'alal insana insanan, shi yayi mutum a matsayin mutum, wal himara himaran, ya jaki a matsayin jaki, wa shata shatan, kuma ya akuya a matsayin akuya. Qala Laysu ibn Abi Sulaimin, Laysu dan Abi Sulaimin ya ce an Mujahidin, daga Mujahid ya ce a ada kulla shay'in suratahu, Allah shi ya bawa kowace halitta kamanninta. Wa qala Ibnu Abi Najihin an Mujahid, Ibnu Abi Najihin shi ma ya rawaito daga Mujahid ya ce sawwa khalqa kulli dabbatin, Allah shi ya daidaita halitta duk wata halitta. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce a ada kulli dhi khalqin ma yuslihuhu min khalqihi, Allah shi ya bawa kowace halitta abin da zai gyara ta na daga halitta. Walam yaj'al lil insani min khalqi dabba, bai sanya wa dan adam halittar dabba ba, wala lid dabbati min khalqil kalbi, haka nan dabba bai mata halittar kare ba. Dabba ana nufin dabbobin da ake ci ko ake hawa. Wala lil kalbi min khalqi sha, kuma Allah bai wa kare halitta akuya ba. Wa ata kulla shay'in ma yanbaghi lahu, kuma ya ba wa kowane abu abin da ya dace da shi minan nikahi na auratayya. Wa hayya kulla shay'in ala zalika, kuma ya tanadi komai akan haka. Laysa shay'un minha yushbihu shay'an min af'alihi fil khalqi war rizqi wan nikahi, ba wani abu da yake kama da shi cikin ayyukansa, cikin halitta ko azartawa ko auratayya. Ibn Kasir ya ce wa qala ba'd al mufassirin, wasu malaman tafsiri sun ce a ata kulli shay'in khalqahu thumma hada, ka qawlihi ta'ala wallazi khalaqa qaddara fa hada. Sai ya ce
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
qala, sai Fir'auna ya sake tambayar Annabi Musa ya ce fama balul qurunil ula, to menene labarin alƙaryatun da suka shuɗe ko zamunnan da suka shuɗe, ma'ana al'ummomin da suka wuce kafin mu, waɗanda su ba su yi imani da Allah naka ba, me za ka ce game da su?
Ma'ana Fir'auna yana so ne a fakaice ya nuna to yanzu idan ni na ki imani da Allah naka me zai same ni? Domin ai wasu ma ba su yi imani da shi ba a jiya da shekaran jiya. Da ba su yi imani da shi ba su me ya same su? Ina fata an gane. To wannan shine abin da Fir'auna yake so ya ji daga bakin Annabi Musa. Shine Ibn Kasir ya ce asahhul aqwali fi ma'ana zalika, mafi ingancin maganganun malaman tafsiri game da fassarar wannan aya, anna fir'auna, cewa fir'auna lamma akhbarahu Musa, yayin da Annabi Musa ya bashi labari bi anna rabbahu alladhi arsalahu huwa alladhi khalaqa wa razaqa, ubangijinsa da ya aiko shi shine wanda ya halitta kuma yake azurtawa, wa qaddara fahada, kuma yake kaddara kuma yake shirya abubuwan da suke faruwa. Shari'a ya hatajju bil qurunil ula, to sai shi fir'auna yake so ya fake ya kafa hujja da alƙaryatun da suka shuɗe ko zamunnan da suka shuɗe, ai allazina lam ya'budullaha, waɗanda su ma ba su bauta wa Allah ba, ai fa ma baluhum idza kana al'amru kadhalika, to in haka ne su me Allah zai musu, yaya al'amarin su zai kasance a ranar tashin alkiyama? An gane ko? To wannan shine abin da fir'auna yake tambaya. Lam ya'budu rabbaka bal abadu ghayrahu, ai su ma ba su bauta wa ubangijin naka ba ko waninsa suka bautawa, to in haka ne me zai musu? Faqala lahu Musa fi jawabi zalika, to shine sai Annabi Musa ya amsa masa haka. Qala, sai Annabi Musa ya ce ilmuha inda rabbi fi kitab, sanin yadda Allah zai yi da su yana wajensa, shi ya san yadda zai da su, kuma ya rubuta wannan sani fi kitabin, a cikin wani littafi nasa shine lauhil mahfuz. La yadhillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya batan lissafi kuma baya mantuwa, duk abin da ya ce zai yi zai yi, ba zai kuskure ba, kuma duk abin da ya sa masa lokaci in lokacin yayi zaka ga abin ya faru. To wannan ita ce amsar da Annabi Musa ya bashi. To a cikin wannan amsa lalle akwai bayanin wasu sifofi na Ubangiji subhanahu wataala. Siffa ta farko shine ad-dalal, adamud dalal, Allah baya batan lissafi, la yadhillu rabbi, Allah baya bata, duk abin da Allah ya daidai ne, Allah baya kuskure. Domin ad-dalalu a nan ana nufin kishiyar alhuda, yin daidai. An gane ko? Shi yasa a wasu ayoyin Allah ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim, shi Allah kullum akan daidai yake. An gane ko? Da haka Allah baya kuskure. To wannan kamar yadda Bahaushe yake faɗa daidai ne, kaji ana cewa ai Allah baya kuskure, Allah baya sabon aiki, wannan haka ne. To amma da yawa daga cikin mutane idan Allah ya musu abin da bai musu daɗi ba sai su ji ba daɗi, wani lokaci sai su jingina wa Allah abin da yake mara kyau. A'a, Allah baya mara kyau. Duk inda kaga abu mara kyau daga gare ka ne, amma shi daga Allah mai kyau ne. An gane ko? Shine Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Duk abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, amma mara kyau daga kanka ne, amma ba daga Allah ba. Manzo Allah ya ce wal khairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayka. Allah dukan alkhairi naka ne, amma sharri ba naka ba ne, ba a jingina maka shi. To wannan shine ma'anar la yadhillu, Ubangiji baya kuskure, baya ba daidai ba, duk abin da Allah ya daidai ne. Ko da ɗan adam ya ga abin bai masa daɗi ba, to amma abin daidai ne, shi ya dace Allah ya yi bisa ga hikimarsa, bisa ga adalcinsa, bisa ga falalarsa subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To sannan walayansa, Allah baya mantuwa, Allah baya mantuwa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatarwa da kansa a nan, Allah baya mantuwa. To cewa Allah Maɗaukakin sarki baya mantuwa ya nuna rashin mantuwa sifa ce tasa. To idan ku Allah baya mantuwa a matsayinsa na Allah, kaga wannan sifa ce wacce take keɓantacciya da shi, to ba kuma wanda za a ce a duniya baya mantuwa. Domin in ka ce wane baya mantuwa, to ya zama me? Ya zama Allah. Ko ka fito ka ce masa Allah ko baka ce masa Allah ba, da ka ce wane fa baya mantuwa, to kana nufin ka ce da shi Allah. Sai dai in kana nufin yakan daɗe bai manta ba, ko a mafi yawan lokaci bai fiye manta ba, amma kana nufin baya mantuwa kwata-kwata, to ka mai da shi Allah, domin wannan sifa ce ta Allah. Shi yasa za mu ga hatta annabawa Allah yana jingina musu mantuwa, amma shi kuma ya kore wa kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Idan kai mantuwa to ka tuna Ubangijinka, ma'ana kai zikiri.
Ko kuma ka tuna girman Ubangijinka shi da baya mantuwa. To haka ne ya ce wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In shaytan ya mantar da kai, to da ka tuna kar ka sake aikata abin da yake ba daidai ba na zama tare da azzalimai.
Na'am.
To haka nan Allah ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin, ko kuma wa ma ansanihu illa shaytanu an azkurahu. Domin mai maganar wa ma ansanihu illa shaytan annabi Yusha'u ne Ibnu Nun, shi ma annabin Allah ne. To dai wannan duk sai ya nuna cewa annabawa suna mantuwa. Kuma ya tabbata a hadisi wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama a madadin yayi sallah raka'a huɗu sai ya manta ya raka'a biyu, sai ya zauna yayi sallama, ko dai sallah azhar ko ta la'asar tare da sahabbai. To sai da aka tuna masa sannan sai ya tashi ya gyara.
Na'am.
To shine sai yake ce da sahabbai inna ma ana basharun mislukum ansa kama tansau fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne ta wannan fuska kamar ku, ina mantawa irin yadda kuke mantawa, in na manta ku rinka tuna mun. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da girman darajarsa yakan yi mantuwa, saboda mantuwa annabawa suna iya yi, ba mustahili ba ne a cikin haƙƙin annabi yayi mantuwa. In ka ce annabi ya manta ba ka rage masa komai na darajarsa ba, ka tabbatar masa da ɗan adantaka. Kuma daman annabawa ‘yan adam ne, abubuwan da ke samun ‘yan adam da yawa su ma yana iya samun su. Annabi yakan gaji, annabi yakan yi bacci, annabi yakan ji yunwa, annabi yana da buƙata zuwa ga abinci. To kaga dukku Allah bayi da waɗannan. Amma idan ka ce annabi baya mantuwa, to ka daidaita shi da Allah. Shi yasa ko Qur'ani ya tabbatar da cewa annabawa sukan iya mantuwa, da ayoyin da muka faɗa da kuma faɗin Allah sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai Qur'ani ba za ka manta shi ba sai dai abin da Allah ya so ka manta, to wannan za ka iya mantawa. To da ka dai la yadhillu rabbi wala yansa. Sai ce mi
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Annabi Musa ya ci gaba da yi wa Fir'auna ƙarin bayani akan sifofin Allah. Sai ce allazi kuma shine wanda ja'ala lakumul arda mahadan, ya sanya muku ƙasa ta zamo shimfiɗa. A wata ƙira'ar allazi ja'ala lakumul arda mihadan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Kalmar mahadan da kalmar mihadan duk ana nufin shimfiɗa. Ma'ana ita ƙasa Allah ya mata wani tsari ya baza ta irin yadda muke baza shimfiɗa, domin a wannan tsarin shine ɗan adam zai iya rayuwa a kanta, wanda da ƙasa ba haka take ba. Da ƙasa a cure take, a dunkule kamar dutse, sai Allah ya zo ya baje ta. Shine Allah madaukakin sarki ya ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Yanzu kafirai ba sa gani da sama da ƙasa a cure suke a dunkule, sai muka zo muka raba su, muka ware su, muka baje ƙasa, ita kuma sama muka ɗaga ta muka shirya ta kamar gini. Shine a wata aya a cikin suratul Nabi, alam naj'alil arda mihadan wal jibala autadan wa khalaqnakum azwajan waja'alna nawmakum subatan waja'alna al-layla libasa. Ba mu muka sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa ba, muka sanya muku sama kaza kaza kaza. Ma'ana duk wannan aiki ne na Allah. Abinda ake nufi shi Allah baka isa ka san shi keke da keke ba, gaba da gaba ba, amma kana iya saninsa ta hanyar ayyukansa.
Na'am.
Yanzu idan kana so ka gane waye Allah da isarsa da buwayarsa, to kalli halittunsa. Halittunsa za su nuna maka waye shi. Ka kalli girman sama, ka kalli girman ƙasa, ka kalli halittar da Allah ya wa ɗan adam, ka kalli halittar da Allah ya wa dabbobi. Wannan shi zai nuna maka lallai akwai Allah, kuma Allah nan mai iko ne. Wannan shine abin da ake nufi da lura da ayoyin Allah dan a gane waye Allah. To ta wannan hanya ne ake sanin Allah.
Bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka? A'rifu rabbi bi alamatin kathira minha al-layl wan nahar. Da wani abu bawa yake sanin Ubangiji? Bawa yana sanin Ubangiji da alamomi masu yawa, daga ciki akwai halittar dare, halittar rana, halittar sama, halittar ƙasa da sauransu. Shine wani mai waƙa ya ce fawa ajaban kaifa yusal ilahu wa kaifa yajhaduhu jahidu, walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Abin mamaki wai wani ya ce maka ba Allah. Ta yaya za a yi musun samuwar Allah alhalin ga abubuwa nan da ya aje mana wanda za su zame mana alama da suke nuna akwai shi?
Na.
Domin ba wani abu da ya isa ya yi kansa, duk wani wanda ka gan shi to yinsa aka yi. To waye wannan wanda ya yi shi? Shine Allah. Shine ya ce walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu, duk wani kai kawo yana nuna akwai Allah. Idan ka tashi, tashin ka kawai ya nuna akwai Allah, domin kai ka san in ba dan wani mai iko ya baka ikon tashin ba, ba za ka iya tashin ba, ba kai ka tashi kanka da kanka ba. Idan ka ci abinci, cin abincin nan yana nuna maka akwai Allah, domin wanda yake niƙa maka abincin a cikinka shine Allah. Kai cin kawai ka iya, amma sarrafa yadda abincin zai kasance a jikinka ba kai kake yi ba. To wannan duk yana nuna mana akwai Allah. Shine ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin komai akwai alama tadullu ala annahu wahidu da take nuna akwai Allah, kuma Allah nan ɗaya ne. To da ka Annabi Musa ya ce allazi ja'ala lakum al-arda mahadan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamo shimfiɗa, wa salaka lakum fiha subulan, kuma ya tsaga muku hanyoyi fiha a cikin ƙasa. Ma'ana hanyoyin nan duk da muke gani a duniya, hanyar kaza, hanyar kaza, hanyar da za ta haɗa ƙasa da kaza da kaza, duk Allah ya fitar da su don 'yan adam su samu sauƙin sadarwa kuma su samu alaƙa da juna. Allah ya mana hanyoyi a ƙasa, ya mana a sama. Hanyoyi a ƙasa ɗara'iq, an gane ko?
Na.
Hanyoyi a sama haba'ik, an gane ko? Shine Allah ya ce was sama'i zatil hubuk. A ƙasa kuma ya ce wal ardi zati sada, ƙasa ma'abociyar hanyoyi, sama ma ma'abociyar hanyoyi. Akwai hanya a sama wanda ɗan adam zai biye tafiya, Allah ne ya samar masa da ita. Akwai hanya a ƙasa wacce ɗan adam zai biye tafiya, Allah ya samar masa da ita. Duk dan a samu saduwa tsakanin juna da sauƙin rayuwa. Kai hatta akan teku Allah ya fitar mana da hanyoyin da za mu bi mai rayuwa. Shine ya ce wa hamalnahu fil barri wal bahr, mun ɗauki ɗan adam mun yi tafiya da shi akan tudu, muka nuna masa hanyoyi, sannan muka ɗauke shi muka ɗora shi akan teku, nan ma muka koya masa yadda zai bi tafiya akan teku. To shine allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an, kuma shine ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, kuma ya fitar muku da shi da dangin tsirrai iri daban-daban. Ruwan ɗaya ne, amma tsirran da suke fita kuma sakamakon ruwan su kuma daban-daban. Shine Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ga dai ruwa ɗaya shi ya sauka daga sama, amma kuma in tsiro ya tashi fitowa sai ka gan shi daban-daban. Wani a ce leman zaƙi, wani kuma a ce leman tsami, amma kuma duk ruwa ɗaya suka sha. Amma wani kuma Allah ya canja ya koma ya ba da zaƙi, wani kuma ya canja ya koma ya ba da tsami. Wannan iko ne na Allah subhanahu wataala. In ba Allah ba, ba wanda ya isa ya wannan da abu ɗaya, amma kai abubuwa daban-daban mabambanta. To shine wannan duk bayani ne na wane ne Allah. Famar rabbukuma ya Musa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce da Allah ya ce waja'ala wa salaka lakum fiha subulan, ay waja'alna fiha fijajan subulan la'allakum tahtadun, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya. To haka nan wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, ay min anwa'in nabatati, min zuru'in wa thimarin wa min hamidin wa hulwin wa min sa'iril anwa'i. Allah shi ya fitar mana da tsirrai daga ruwa guda amma mabambanta. Waɗansu kaga a gona, wasu ka gansu a lambu, wani abinci, wani kayan marmari, wani mai tsami, wani mai zaƙi, da dai dangogin dukkanin nau'in kayan marmari. Ubangiji ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci kuma ku kiwaci dabbobinku. Abin nufi dan ku ci Kuma don ku kiwaci dabbobinku. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yayi ɗan adam kuma yayi wa ɗan adam abinci, yayi dabbobi su ma dabbobin yayi musu abinci. Kuma abincin ɗan adam ɗin nan da abincin dabbobi duk daga ruwa ake samun su. Shine Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, ɗan adam ya kalli abincinsa mana, abincinka kaɗai ya isa ya nuna maka girman Allah. Sai Allah ya ce anna sababana alma'a sabba, mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, muka tsaga ƙasa ta fito da tsirrai tsagawa, fa ambatna fiha habba, muka fitar da tsirrai, muka fitar da ƙwayoyi daga tsirran, wa inaban da inibi, wa qadban da karmami, wa zaitunan da zaitun, wa nakhlan da dabino, wa hada'ika kuma ga lambuna nan gulban masu hanyoyin ruwa, wa fakihatan da kayan marmari wanda ɗan adam ke ci, wa abban da kayan marmari irin na dabba wanda ita dabba ce take ci. Sai Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum, dan jin daɗin ku da ku da dabbobin ku. To a ƙarshe kuma duk jin daɗin wajen ɗan adam yake ƙarewa. Idan Allah ya yi maka abinci, wani abincin zaka ga kai ka ci dabbar ta ci, wani abincin kai zaka ci ita ba za ta ci ba, wani abincin ita za ta ci kai ba za ka ci ba, wani abincin kai ba za ka ci ba ita ma ba za ta ci ba. Domin yanzu a cikin tsirrai akwai wanda in mutum ya ci mutuwa zai, dabban ma in ta ci mutuwa za ta yi. Kawai Allah ya yi su ne don su yi wa duniya kwalliya. To kuma a ƙarshe duk bayan ka dabbar ta ci ta ƙoshi, kai kuma Allah ya halatta maka kai kuma ka cinye ta. To ga ƙarshe waye mora? Kai ne dai. To duk wannan ya isa ya nuna wa ɗan adam gatan da Allah ya masa, kuma ya kamata ya bi Allah, ya kamata ya girmama Allah, ya kamata ya yi wa Allah abin da ya ce domin ya cancanta. Kuma duk abin da ya ce kar ka yi wajibi ne ka bar shi, domin wanda duk ya maka wannan ni'ima bai kamata a ce ka saba masa ba. Shine kulu war'au an'amakum. Ubangiji ya ce inna fi zalika, lalle a cikin haka, la ayatin liulin nuha, akwai abin lura amma fa ga masu hankali. Ibn Kasir ya ce ai li zawil uquli salima al mustaqima, ga masu hankali, hankali daidaitacce kuma wanda yake mai fahimtar daidai, suna za su fahimci ala annahu la ilaha illallah, lalle babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, wala rabba siwa, kuma babu abin bauta ko mahalicci koma bayansa. Sai Allah ya ce
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce minha, kuma daga dai ita wannan ƙasar wacce Allah ya shimfiɗa mana ita, allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan, to minha, daga ita wannan ƙasar ne khalaqnakum, muka halicce ku. Ana nufin muka halicci babanku Adamu, domin Annabi Adamu farkon halitta Allah ya yi shi ne daga ƙasa. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idza antum basharan tantashirun. Ubangiji ya ce yana daga cikin abin da zai nuna muku girman Allah, asalin ‘yan adam daga ƙasa Allah ya yi su. To me hikimar a ce an yi ɗan adam daga ƙasa? Domin kada ɗan adam ya yi ɗagawa, kada ya yi girman kai. Domin ƙasa dai ga ta ƙasa muna taka ta a ƙasa. Me yasa Allah ya sa ƙasa a ƙasanmu muke taka ta? Don kada duniya ta ruɗe mu. Mu sani wannan ƙasar da muke takawa muke ganin ba komai ba, mu zuba mata shara, mu yi zuba mata ƙazanta, to fa dai ita ce asalin halittarmu kuma ita ce ƙarshen makomanmu. To mutumin da asalinsa ƙasa ne kuma makomarsa ƙasa ce, idan yana da hankali da tunani ina wani girman kai? To da haka malamai suka ce saƙon da Allah maɗaukin sarki yake so ya isan mana idan ya ce daga ƙasa na halicce ku, yana nufin kar ku yi min girman kai. Ku sani ba daga komai na halicce ku ba, daga abin da ku kanku taka shi kuke yi. To amma wani zaka ga ƙasan ma yana ganin kamar ba zai taka ta ba, alhalin ita ce asalinsa, daga ita aka yi shi. Shine a wasu wajajen Allah ya fito mana da abin ƙarara, alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum. Ba daga wulakantaccen ruwa muka halice ku ba ne ba. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata, ba mu sanya ƙasa ta zama ita ce take ɗauke da ku ba a raye da kuma bayan mutuwa. An gane ko? Da haka shine ma'anar minha khalaqnakum, daga ita dai muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu maida ku. Abin nufi duk mutumin da ya mutu ƙarshe ina ake kai shi?
Ƙasa za a haka a binne shi, daga cikinta aka yi ka kuma cikinta za ka koma. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ita ne za mu sake fito da ku a karo na daban, ma'ana a lokacin tashin alkiyama. Daidai da faɗin Allah, qala fiha tahayawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Fiha tahayawna, cikinta za ku rayu, wa fiha tamutuna, cikinta za ku mutu, wa minha tukhrajuna, kuma daga ita ce za a fito da ku. Shine mai infiraji ya ce an saka wa ƙasa abinta wanda an ka ciro cikinta, an karaya burbushinta, da yana homa sarauta bai kai ga abin da ya nufi ba. To da ka dai duk wani ɗan adam da ka sani asalinsa ƙasa kuma ƙarshensa ƙasa. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa ƙasa. Da ka babu wata ɗagawa ga wanda yake da hankali, ga wanda yake da tunani, domin ya sani watan wata rana dai ƙasa zai koma. Ballantana har ka rinka jin cewa za ka ja da Allah, ko Allah zai gaya maka ba za ka bu ba, ko za ka zalunci bayi, ko za ka yi abin da kake so. Ko ma me dai ka yi, ƙarshen ka dai ƙasa ne. Da ka minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda lokaci sai mu tsaya nan. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi daga faɗin Allah wa laqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka ka sa muna daga cikin ‘yantattun bayi a wannan wata mai albarka.
آمين. Amin.
Allah ka karɓa mana dukkan ibadojinmu, ka yafe mana dukkan kurakuranmu, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu ita.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ka ji kan iyayenmu, ka ji kan dukkanin magabatanmu musulmai. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta.
Amin.
Ya Ubangiji, waɗanda suke fama da fanɗarewar ‘ya'ya Allah ka shirya musu.
Amin.
Waɗanda suke neman haihuwa Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suke da bukatu mabambanta na rayuwa na alkhairi Allah kowa da bukatarsa Allah ka biya mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.